Ki ji da hakkin ƴaƴanki, ki ji da hakkin mijinki. Ina ruwanki hakkin mijinki da hakkin ƴaƴanta? Ina ruwanki? Naki ne? Ko ba mijin nata ba ne zai ji da hakkin na wannan ba? Allah ya musu hisabi. Amma kin zo kin sa ta gaba, kina ce mata menene, kina ce mata menene, kina ce mata menene, mara kamun kai. To da kwai mara kamun kai da ya wuce ke? Kina wani takama, kina wani isa inda kika san yar komishina ko kuma yar shugaban ƙasa. Ba dan ina Murja ba ne zan faɗa haka ba. Abin da kike bai kamata ba a matsayin ki na yar Kannywood, kin zubar wa da ƴan Kannywood mutunci. Kin zubar musu da mutunci. Kuma idan haka rayuwar ku take, wallahi ba ce ba. Ita Murja kowa yana ganin ta yanzu da mutuncinta. Wataƙila ke yanzu baki isa ai miki kallon mai mutunci ba. Sabida haka ki kiyayi irin maganganun da zaki dinga faɗa wa mutum dan Allah dan Annabi. Ba wai me kike takama da shi ne, kuɗi ko kyau ko mulki ko waye kike da shi a garin nan. To dan girman Allah ki daina abin da kike yi. Ki daina, ki bari hakin ya bibiye ta, amma ba ke ki bibiye mata hakin ba.